إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب الجهاد, yanzu mu tashi kitabul at'imati, babi ko littafi guda da ake wanda yake bayani akan nau'in abinci, abin da ya halatta a ci a musulunci da abin da bai halatta a ci shi a musulunci ba. Na kuma dabbobin ne da suke amfani da najasa, shi yasa Allah ya hana a ci. Wani abun kuma hikima ce ta Allah kawai ya koyi, ta yi ya bayyana, ta yi bai bayyana ba, ta yi an gane ta, ta yi ba a gane ta ba. Amma dai wani abun ko tashri'i ne, tashri'i ne na Allah kawai, haka Allah yake so ai kaza, shikenan, ba kai ba buƙata sai da hujja ko da dalili.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi dai asali Allah tabaraka ta'ala ya halatta duk nau'in abinci, duk wani nau'i na dabba Allah ya halatta, duk wani nau'i na abinci Allah ya halatta, in ba wanda Allah ya keɓance ce banda kaza banda kaza ba. Shine wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-haba'is. Duk wani nau'i na abinci wanda yake halal to Allah ya halatta shi, sai dai in yana daga cikin abin da Allah ya haramta daga wanda suke cikin najasa ne ko kuma suke cutarwa, to za a faɗe su. Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya karɓi hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce:
كل ذي ناب من السباع فأكله حرام.
Duk wata nau'in dabba daga dabbobi in dai tana da fiƙa to ta haramta. Duk dabba, nau'in dabbobi na jeji da na gida, asiba'u, ma'anar siba dabbar da take iya cutar da ɗan adam, kamar zaki, kamar kura, kamar damusa da sauransu, in dai suna da fiƙa na suna da fiƙa a bakinsu, haƙori mai fiƙa, to sun haramta ci. Wasu kuma suka ce a'a, kullu zi mikhlabin, duk dabbar da take tana da farata da dagi da ake faɗa, to ita ce mikhlabu, to ya haramta a ci ta. An fahimta? Sai manzo Allah ce fa akluhu me haramu, cinta ya zamo haramu. Duk dabbar da take iya suran dan adam, ta kashe dan adam lokaci guda, za ta iya halaka dan adam, to haramun ne a ci ta. Shi yasa a wajen wasu malamai da yawa suka ce hatta da giwa baya halatta a ci ta, saboda tana iya yin kisa giwa. Amma sai suka ce a'a, mu a mazhabar Imamu Maliku ba haramun ba ne wannan hadisi, makaruhi aka ɗauka, makaruhi ne, karahiya ne cin waɗannan dabbobin, amma ba haramun ba. So da akwai bambanci tsakanin makaruhi da haramun. Abin da aka ce haramun, kullu ma tatrukuhu shi'ita aw abaita, in taraktahu usibta wa in fa'altahu uzimta, illa an yafu Allahu anka. Duk abin da Allah ya ce kar ka yi, to in kai wannan abin Allah zai rubuta maka zunubi, in ka ƙi Allah zai baka lada. To na shaki kira haramu. To shin naman dabba wadda take tana da fiƙa, manzo Allah sallama ya ce an hana, fa akluhu haramu, cin ta haramun ne. Ma'ana haramun a nan ba ana nufin haramci na in ka ci Allah zai baka zunubi ba, a karahiya ne. Wannan shine tsarin mazhaban Imam Malik. Amma a hadisi nan, a mazhabar malaman hadisi cewa haramun ne, amma a mazhaba ta Imam Maliku karahiya ne, babu kyau a ci.
رواه مسلم.
Al-Imam Muslim Allah ya kare da gare shi shine ya rawaici wannan hadisin.
نعم. وأخرجه من حديث ابن عباس رضي الله عنه.
Ya fitar da wannan hadisin kuma ta hadisin Abdullahi dan Abbasin ya ce naha, kaji ba, manzo Allah sallama ya yi hani daga cin duk wani naman dabba wadda take tana da fiƙa a bakinta.
وزاد نعم.
Waza da yayi daɗi wa kullu zai mikhlabin min al da duk wani tsuntsu wanda yake amfani da kwamborai wajen ɗauka abu kamar shirwa, shirwa ko hankaka, wanda suke iya ɗaukar abu, su ɗauki najasa ko su ɗauki mushe su yi amfani da shi, masu ƙarfi a cikin dabbobi, to haramun ne cin su.
نعم. نعم.
Haramun ne cin su. Wannan shine zahirin abin da hadisin yake nunawa. Amma mu a mazhaban Imam Malik ba haramun ba ne kamar yadda muka faɗa, makaruhi ne. Yukrahu akalu kulli zai nabin.
Min as-sibai, duk wata dabba take cikin namun dawa wadda take da fiƙa, to mara karahiya ne a cita, karahiya ne a cita. In ba dan haka ba, ai akwai dabbobin da suke naman dajin ne amma kuma ya halatta a ci su. Ina misali kamar jakin dawa, kamar raƙumin dawa, irin wayannan dabbobin ya halatta a ci su, wanda kai tsaye ba sa iya halaka ɗan adam.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه قال.
Imamu, wannan sabanin malaman mazhaba da aka samu a wannan abin, duka malamai yawanci sun taba akan cewa haramcin wayannan, amma a gurin Abu Hanifa sai ya ce kullu ma akala lahama fa huwa sabab, duk dabbar da za ta iya cin nama na mutum ko nama na wata abin, to ita siba'u ce a gurinsu a mazhaban Imam Abu Hanifa. Hatta fil, hatta giwa, inda za ta iya cin nama na dabba ko na mutum, to wannan siba'u ce. A wajen Imam Shafi'i sai ce a'a, ai as-siba'u ma ya'du alan nasi, duk dabbar da take iya wa ɗan adam tumbe ta kashe shi, kamar zaki, kamar damusa, kamar kura, wannan ya kaga abokan rigimar ɗan adam ne. To ya ce to su ake nufi a nan, su ake nufi siba'u, su ake nufi as-siba'u. To amma a mazhabar Imam Malik ya ce makaruhi ne cin su, ba haramun ba ne ba.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه قال:
Jabir Allah ya kare da gare shi ya ce,
نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani a ranar yaƙin da aka yi na Khaibaru, ya hana me?
عن لحوم الحمر الأهلية.
Cewa a daina cin naman jakin gida. Ashe kaga kafin lokacin ana me? Ana cin naman jakuna. To amma a wannan yaƙin wani sahabi ya ce har an ɗora naman jakin ma a cikin tukunya ana dafawa. Manzo Allah ce to a gaya wa mutane an haramta cin naman jakin gida daga yanzu. Shikenan sai aka haɗa ana faffasa tukunyar, naman yana zubewa akan wuta, yana kashe wutar. Shine sai sahabbai suka dinga tattarawa ana binnewa a cikin rami.
نعم.
Kaga ai kai tsaye ashe kenan da me halal ne ana cin jaki, amma manzo Allah rana ɗaya ya zo ya ce an haramta cin naman jakin.
نعم. وأذن في لحوم الخيل.
Sai ce amma ba laifi a ci doki, ba laifi a ci doki, shi doki a ci gaba da cinsa. Kai daga ji ka san a ƙasan wannan akwai wani abu. Da jaki da doki duk ana cin su, ana ci. Kawai sai annabi ya ce daga yanzu naman jaki kar a ƙara ci, ya haramta, amma a ci gaba da cin naman doki. Da Allah an fahimta? Ka kai daga ji akwai me? Akwai wani abin da ya faru wanda aka yi haka.
نعم. متفق عليه.
A Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin.
وفي لفظ للبخاري
A lafazin Imamul Bukhari Allah ya kare da a gare shi ya ce wara khasa, amma manzon Allah yayi rangwame fi luhumil khayli, a cikin cin naman dokuna. Yayi rangwame, ba laifi a ci naman doki. Shi yasa khabis duk wani abu da Allah baraka ta'ala fice wa yuhillu lahumul tayyibatu ko wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Khaba'is malamai suka ce dabbobin da suke masu wannan sufofi wajen guda shida. Na ɗaya ya zamanto ɓannar dabbar a fili ya fito fili, to wannan tana daga cikin wa yuharrimu alaihim al-haba'is, kamar bera. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an gaishe ayi me? A kashe shi. To ashe tunda annabi ya ce a kashe shi dan yana da me? Illa. Shi yasa to cin sa ma kuwa haramun ne, cin sa haramun ne. Na biyu, dabbar da manzo Allah ya ce a kashe kai tsaye, kamar shirwa da hankaka. Kai tsaye manzo Allah ya ce me in an gansu ayi me? A kashe su. To wannan cin naman su ma habis ne, haramun ne. Na uku, ya zamanto dabbar da aka tabbatar tana iya cin mushe. Duk dabbar da take iya cin mushe, to wannan dabbar haramun ne mutum ya ci ta. Ina fata an gane. Na uku, na huɗu suka ce dabbar da take cin najasa ta ɗan adam. Duk dabbar da za ta iya cin najasar ɗan adam da ya fito daga jikin ɗan adam, to wannan haramun ne ita ma a ci wannan jar dabbar. Na biyar, dabbar da take tana da Cutarwa a jikinta a fili, kamar in an ci namanta wata cuta tana iya fitowa a jikin ɗan adam, ko za a ga tasirin wani abu na illa a tare da wanda ya ci wannan cutar, wannan dabbar, to wannan dabbar haramun ce. An fahimta? Ta shiga cikin khaba'is. In dai an ci namanta, ko da ku a nan garin halal ne ku ci, amma in an ci namanta a wani guri sai ta zamanto ta fito da wata illa daga sanadin cin namanta, to daga sannan wannan dabbar ta zamanto haramun. Sai na shida, duk dabbar da annabi ya ce haramun ne a ci ta, ko bai faɗi dalili ba, wannan ta zamo haramun.
نعم.
Ina misali wannan jakin, cin naman jaki haramun ne. Me yasa? Ba mu sani ba. Annabi ya ce ka a ci. Amma wasu malaman tarihi da suka je suka ji, wani ne ya kama manzo Allah ƙara. Ya ce ya Rasulullahi, ga mutane sai kama naman jakuna suke suna ci. Ita kuma jaki hamula ce, ɗaukar kaya aka santa da ita.
نعم.
Ko mu ma a nan, banda yanzu da mota ta yi sauƙi da rayuwa ta yi sauƙi, ai a jaki ake kai mangalar yashi. In za ka sai yashi tifa kaza za ka gina gidanka, a jaki da mangala ko ake kai maka shi, ko guda nawa ne kuwa. In marmara za a siya ta gyaran masai, a jaki ake kai ta. Duk wanda yake shekara 40 ya san haka. To abin ɗaukar kaya ne. To sai zai gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, fa jakuna sun kusa karewa. Sai manzo Allah ya ce, a daga yau ka ƙara cin naman jaki, saboda cin naman zai hana mutane amfanuwa da me wannan dabbar, jinsin dabbar jaki, da haka a daina ci, in ji wasu malaman.
نعم.
Dalilin da yasa annabi ya ce a daina ci kenan, domin ai wani ya zo ya gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, ni fa yunwa ta kama ni, ba ni da abin da zan ci a gidana, na yi iyayi na, na kai jallin da halaka za a yi, ba abin da na mallaka sai jaki. Annabi ya ce yanka abin ka ci. Da cuta ce annabi zai bai ba, zai bar shi ya ci ba, ba zai bar shi ya ci ba. Ina fata an gane. Saboda haka wayannan duk dabbar take da ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, to khabisu ce kuma haramun ne, bai halatta a ci ta ba. Yasa annabi sallama ya haramta a ci jaki, amma ya ce ba laifi a ci doki. Don haka mu duka wayannan abubuwan guda biyu haramun ne a mazhabin Imam Malik, saboda nassin Alqur'ani, alkhaila wal bigala litarkabuha, Allah ce kawai dan ku hau ku yi kwalliya da su, shi yasa aka yi muku. Da an halice su dan a ci, da Allah ya faɗa. To kuma ga dama hadisi ma manzo Allah ce kada a ci. To ai wani dalili ne yasa wata kila dawakin ne su ma ba a darfafe su ba, kuma wata cutar bata bayyana daga gare su ba. Ina ba ta an gane. Kuma za ga shi kansa doki ai baya jura ɗaukar kaya, amma jaki fa shi ne a wahale cikin wannan wahala da ɗaukar kaya.
وعن ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abi Aufa, Allah ya ƙala yadda a gare shi, ƙala ya ce,
غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات.
Ya ce mun yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama har yaƙoƙi guda bakwai.
نأكل الجراد.
Ya ce a wannan yaƙoƙin da muka yi guda bakwai, haffari muna ci, haffara muna ci, haffara muna ci. Shi yasa a mazhabar Shafi'i dai wancan hadisin ya halatta a ci jaki, a ci doki a mazhabar Imamu Shafi'i, amma a mazhabar Imamu Maliku haramun ne a ci doki. Yasa wayanda suke da'awa da sunna suka kama doki suka yanka, dan ni na gani a cikin birnin Kano, saboda su baƙin karatu ne, sun ji hadisin amma ba a tankaɗe an rairaye ba.
نعم. نعم.
Ko ayar Ƙur'ani dan ka ji ta dole sai ka buƙaci ma'anarta daga wurin malamai. Da Allah ya ce faqatulu anfusakum, ku kashe kanku. Me Allah yana nufin ka ɗauki makami ne? Dole kana buƙata a yi maka bayani, dole ne kana buƙata. To haka hadisin manzon Allah yana buƙatar in ka ji menene ma'anar hadisin, me malamai suka fassara wannan hadisin.
نعم.
An fahimta? Kar ka zamanto kawai dan zaran nassin hadisin shi zai fizge ka, ka ce za ka fassara shi. A'a, yanzu nan ka faɗa tarko, yanzu nan ka faɗa wani ramin da ba za ka iya fitowa ba. Saboda me? Maganar ba irin ka ake faɗawa ba, Ana faɗa wa wanda suka cika da ilimi da sanin ma'anonin manzan Allah, su annabi yake magana, shi yasa da ya faɗa musu ba buƙatar tafsiri a wajensu. Kai ne yanzu da aka zo an faɗa sai an fassara maka, amma dalla dalla yadda za ka iya ganewa gwargwadon hankalinka da tunaninka, don maganar annabi tana aiki daga yau ila yawmil qiyamati, har wanda bai zo ba in ya zo za ta yi daidai da shi. So daga kai sai ka yi ta a daidai lokacinka da iliminka da zamaninka, sai ya daidai da wannan maganar. Ina fata an gane. Shi yasa a mazhabar Imam Maliku hadisi ne tabbatacce wanda Annabi sallama yake cewa na ha Rasulullahi sallama alluhumul khayli wal bigali wal hamiri wa kulli zinabin min as-sibai. Kaga a hadisi guda duk manzon Allah ya haɗe su. Annabi ya hana a ci naman jaki, ya hana a ci naman doki, ya hana a ci naman alfadari, sannan ya hana a ci naman duk wata dabbar da take iya kai farmaki ga ɗan adam da niyyar kashe shi, to annabi ya haramta a ci naman ta. Ai kaga kamar kare, kare ai haramun ne cin namansa, saboda yana da me fiƙa, sannan yana kaiwa mutum me bara, sannan in ya ga nama ko wani abu na mushe zai me zai ci, saboda sai ya haramta a ci shi. Amma kuma mutanenmu suna farautarsa har suna yankawa har suna ci. Saboda haka wannan haramun ne. Hadisin Abi Aufa Allah ya daga shi ce mun yaƙi dai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ɗaya ba ba bi ba, mun yaƙi ya kai guda bakwai. Na akulul jarada, muna cin fara a wannan yaƙin. Ashe ita fara ba haramun bace. Fara ba haram bace cinta. Cinta banza, barin ta banza. Amma dai cinta halal ne. Amma dai manzo Allah bai taɓa cin naman ta ba. Bai taɓa ci ba. Dan an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fara, ya ce a'a shi ba zai ci ba, amma ba zai haramta ta ba. Shi ba zai ci ba, amma dai ba zai haramta ba. Wasu ka ce abin da yake haifar da fara, ita akan kanta ba ta haihuwa. Kifi idan yayi kwai a gurin da ruwa yake, in yayi kwai, to in ruwa ya janye kafin ya kyankyashe kwan, kafin ya kyankyashe kwan, in ruwa ya janye daga gurin, to wannan kifin, kwan kifin shine ke fitar da fara kuma. Shi ke fitar da fara. Shi za ka an ce me ake ta da kifi da fara ko dukkanin su halal ne, ba kuma sa buƙata a yanka su, mushen su ma ne halal ne a iya cin su. Amma dai shi manzon Allah bai ci ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya halatta a ci naman fara, amma dai ita fara ba haramun bace. Sai dai ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cin naman fara ba. Bai taɓa cin naman fara ba. Bai taɓa cin naman fara ba. Sai dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa cin naman saniya. Annabi ya taɓa cin naman saniya, ya dai ci naman raƙumi, ya kuma ci naman kaza. Amma ya taɓa cin naman saniya? Ko an rawaita ya taɓa cin naman doki? Ko a baya ɗin an taɓa rawaita ya ci naman jaki kafin ya haramta shi? Mu dai muna cin saniya. Na'am, dan ka manza shi sahabbin ya ce muna cin naman, muna cin fara. Yace kunna ko kanu ya akuluna aljarada ma'ahu, suna cin fara suna tare da manzon Allah. Yawwa, fa huwa akilun min jumlatin, amma manzon Allah akulu min jumlati, ya ce ni ma ina ci tare da su. Shi inji sahabin ya ce muna ci tare da su, amma manzon Allah baya ci. Shi bai ci ba, ba a rawaita ya ci ba. Dan an tambaye a Salman al-Farisi, ya ce ni ma sai da na tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ya matsayin fara? Sai ce la akuluhu wa la uharrimuhu, ni dai bazan ci ba, amma bazan haramta muku ba. Na ka wanda yake da sha'awa zai ci ya ci, in matarka tana so ka je gada ka so mata, an gazo ta soya ta dafa ta ci, amma dai ni ma dai Allah ya sa ban taɓa cin ta ba. Ka gani ban taɓa cin na malliman, ka taɓa ci? Kana ci? To shi ne. To ka gani dai ana malliman ban taɓa cin naman fara ba, ni ban taɓa cin ba, na kasa wallahi. Duk yadda aka yi an sa mata yaji da kulli da manja da waye anya, amma dai na kasa ci. Eh, Allah ya sani na kasa ci. Allah ya ba mu ladan koyi da annaba a nan ko?
Allah ba mu fahimta.
اللهم
Salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما
وغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Agwagwa ya halacce, tana da fika ne? Jallala, wasu yasa da yawa wasu ba sa cinta, amma dai ba haramta ta ba. Ba haramta ta ba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
ولا بأس بالبكاء بالدموع.
Wala ba'sa, ana bayani akan bayan Allah ya kaddara mamaci ya cika. In ya cika aka ce a iya karanta masa surati Yasin ko? Ya halatta a karanta wa mamaci surati Yasin, a karanta masa irin su suratul Ra'd. Amma a mazhabar Imam Maliku ya ce karahiya ne. Ba a so, kai masa addu'a kurum shine abin da ake so. To wala ba'sa, malam ya ce babu laifi bil buka'i da yi wa mamaci kuka da hawaye.
بالدموع
Babu laifi mutum ya yi kuka ga mamaci amma da zarar zallan hawaye a fuskarsa kawai a lokacin da yake magagin mutuwa ko a lokacin da ya mutu, wannan babu laifi. Domin shi kukan mamaci kamar yadda aka faɗa iri uku ne. Akwai kukan da yake halal ne, ja'izi ne, in ka yi shi ja'izi ne, babu haramci a ciki. Akwai kukan da yake na mamaci idan ya yi shi wannan kukan haramun ne mutlaka, an haramta shi. Sannan akwai kukan da malamai suke cewa shi ma babu laifi, babu laifi in an yi shi, amma fa da sharaɗi. Inda aka ce kuka na mamaci ja'izi ne mutlaka shine wanda ya zamanto kawai ana zubar da hawaye a fuska ba tare da an ji kayi magana ba, irin yadda manzo Allah ya yi wa annabi Sayyidina Ibrahim ɗansa, kawai ga hawaye yana zubowa a fuskar manzo Allah. Ce me ya Rasulullahi ya haka? Sai ce inna harrahama, ce ai tausayi ne, tausayi. Kaga mutum yana magagin mutuwa ko take yanzu an zare ransa, kawai sai ka ji hawaye yana zuba a fuskar ka, wannan ja'izi ne, ya halatta mutlaqan. Kuka na biyu ga mamaci wanda yake haramu mutlaqan shine kukan da aka yi shi ana fidda sauti, mutum yana wayyo wayyo, sannan wal aqwalul qabiha, sannan yana faɗan munanan maganganu irin yadda mutum yake cewa ya mutu ya lalace ko ya rasa kaza ya rasa kaza. To wannan kukan haramun ne, shine annaihat, kukan kera. Mutum ya buɗe baki yana ihu yana tumami dan babansa ya mutu ko uwarsa ta mutu ko ɗan uwansa ya mutu ko matarsa ta mutu, wannan haramun ne mutlaka. Amma ya kuka hawaye na zuba ba tare da ya fito da sauti ba, wannan halal ne, ja'izi ne. Yayi kuka yana fidda sauti yana maganganu marasa daɗi, wannan haramun ne mutlaka.
نعم.
To na uku, ya halatta a yi shi sanda aka yi mutuwar, amma in an daɗe da mutuwar ko bayan an binne mamacin, to irin wannan kukan kuma haramun ne. Shine sanda mutum ya mutu, a lokacin da ya mutu, inna lillahi, mutum ya fashe da kuka irin a take an ce wane ya cika, kawai mutum ya fashe da kuka, saboda ai tamfajiru bakiyar, kana fashewa da kuka lokacin ba baka sani ba, ba ka sani sanda kake irin wannan kuka. To irin wannan a lokacin ba laifi, mutum ne ya kasa mallakar kansa a lokacin, sai shari'a ta ce babu komai. Amma bayan an binne mamaci an ɗau lokaci, to wannan haramun ne, wannan haramun ne, baya halatta. Amma sannan mutum ya kwalla ƙara wayyo inna lillahi, mutum ya kwalla, to wannan babu laifi. Amma yana yi kuma ya dawo cikin nutsuwarsa, to wannan an yafe masa, babu komai a cikinsa. An fahimta? Shi yasa malai ya ce babu laifi a yi kuka ga wanda ya mutu, babu laifi a yi kuka ga wanda ya mutu, amma ba tare da fidda sauti ba, biddumu kawai kukan ya zamanto hawaye ne ke fita a fuskarka. Ko dai a yi shi lokacin da kaga ana ƙoƙarin cire ran mutum, Mutum yana ta haki, yana ta magagi, yana ta kalle-kalle, ido ya juye, fuskan mutum ta canja, halittar mutum tana canjawa. Galibi in mutum zai mutu wani lokacin za ga wato halittar mutum ma canjawa take, idanunsa ne, bakinsa ne, sai ga baki mutum ya canja kamar ba shi ne wanda ka sani din ba. Shi yasa ake san dama mutum zai mutu zama na kusa da shi, ahalinsa su ne a tare da shi, saboda irin wannan halin. To irin wannan yanayin in mutum ya gani ya fashe da kuka, babu laifi. Dan mutum ya ga mutum yana magagin mutuwa, to babu laifi in an yi wannan. Manzo Allah sallama da Annabi Ibrahim, da Sayyidina Ibrahim ɗansa yayi wafati, ai kaga manzo Allah yayi kuka, amma hawaye aka ga yana zuba a fuskan manzon Allah. Har Annabi sallama yake cewa tadma'ul ayn wa yahzanul qalbu wa la naqulu ma yusidu rabb. Manzo Allah ya ce ai dole idan mu tayi hawaye, dole mu bakin cikin rabuwa da kai Ibrahim, amma fa wala naqulu ma yusqitu rabba, wallahi ba za mu faɗa abin da zai bata wa Allah ba. Duk rabuwar da muka yi da kai, to muna nan tare da Allah, muna nan tare da Allah. Yasa abin da ake so da an ce ma kan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al istirja'i kenan. Eh, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ma ai yake faɗa ko mutu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗa duk wanda aka mutu ya nemi wannan istirja'in to zai ga sakamako a gurin Allah, zai ga sakamako mai kyau a gurin Allah. Wa husnul ta'azzi, sai kuma an so a yi kyakkyawar ta'aziyya, a je a yi wa mutum ta'aziyya in an mutu.
حسن التعب والتصبر
Menene ta'aziyya? Shine haƙurƙurtawa, haƙurƙurtawa, a je a haƙurƙurtar da, amma a haƙurƙurtar da mutum a jimalu shi ya fi kyau, shi ya fi da ka taya mutum kukan mutuwa. Kai ma yana kuka ka fashe da kuka, a'a, ka haƙurƙurtar da shi, a yi haƙuri da yawa ne, a yi haƙuri, a jure, a jure, a jure, Allah ya fi mu ƙaunarsa, a jure, Allah ya fi mu santa da ya ɗauke ta, Allah ya sa tana cikin rahamar Ubangiji, Allah ya sa yana cikin rahamar Allah. To a yi maka wannan ya fi a taya ka da kuka ko da na hawaye ne. An fahimta? Yawwa, amma dai liman istata'a, ga wanda zai iya, ga wanda zai iya. Dan Allah ya faɗa wa Bashir sabirina allazina idza asabatuhum musibatun bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba mutuwa ai musifa ce, to da ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ake fata da shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda duk ya faɗi wannan sanda mutuwa ta same shi, ko wata asara ta zo masa, ko wani bala'i ya same shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man qalaha ko man qala zalika, wanda ya faɗi wannan, wa qala ma'ahu, sai ya jona a gaba bayan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ce Allahumma ajirni ala musibati wa aqibni khairan minha. Allah ka bani lada a cikin wannan musiba, ka wanzan min da alkhairi a bayanta. Manzo Allah ya ce ba abin da zai same ka sai alkhairi. Duk bala'in da ya taso maka in dai kai wannan to ka tsere wannan bala'i kuma sai dai wani abun ba shi ba. Shi yasa a yawaita karanta ta da musiba ta taso, to a yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khlufni khairan minha, ko aqibni khairan minha.
وينهى عن الصراخ والنياحة.
To kuma wannan an haramtawa duk wanda aka yi wa mutuwa ya tsaya yana kukan kera, yana tumami irin yadda mata suke. An haramta, haramun ne a musulunci, amma annabi ya halatta wa wata.
نعم.
Shi kaɗai ya isa ya haka a cikin halar Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Abu kaza babu kyau, amma wani ban da kai, kai in kai na ɗauke maka, sai na Rasulullahi. Shi kaɗai yake da wannan damar a gurin Allah. Kowa haramun ne, amma ban da wanci. Ita da ta ji an ce an hana kukan kera, ta ce a ya Rasulullahi in ci arziki mana. Ce to na me? Su wance da aka yi min mutuwa a jahiliya sun zo sun taya ni kuka, kuma na yi alkawarin in an musu mutuwa zan rama musu, kuma yanzu ka ce ka hana. Ya ce to ke na cire ki banda ki. Allah ya ce na yadda a cire ta banda ita, ita kadai, shi kadai yake da wannan damar annabi. Mun ko duk karatun mu san annabi yake kara mana. Sai mun ga wani abin da ya fito mana da alfarman manzo Allah a cikin sa, shine kuma ilimi. Duk karatun da babu annabi, duk tauhidin da kai in babu annabi, gwanda ke mushriki da kai. Ai mushrikan ma sun yarda da Allah.
Ai sun yarda da Allah, amma annabin ne ba su yarda da shi ba. To kai kuma shi kake ki. To ai babu ruwan Allah da tauhidinka. Kamar mutum ne ya sallah ba tsarki ba alwala, dukkan sallar Allah ya karɓa? To duk tauhidinka in ba annabi mushriki ne kai. In dai ba annabi a ciki, wallahi Allah ba zai karɓa ba. To haka wanda duk yayi sallah babu annabi a ciki, a yayi tauhidi ba annabi a tauhidin, wallahi Allah ba zai karɓi tauhidinsa ba. Da sallarsa da azuminsa da ibadarsa a banza a gun Allah, a banza Allah ba zai karɓa ba. So da ka kar ka zuga mutane su raina manzan Allah saboda su kara Allah. Ƙarya kake wallahi, ba zai yi ba. Duk tauhidinka in dai babu annabi a ciki ƙarya ne, bai da amfani. Kamar sallah ce mutum yayi sallah, yayi sallah, sallah ba tsarki ba alwala ta yi. To haka duk tauhidin da ba annabi a ciki bai yi ba, babu shi. In dai tauhidi ya cika tauhidi sai ya haɗu da annabi Muhammadu, sannan Allah yake karɓar sa. Duk ibadar da babu shi aka je wa Allah da ita ƙarya ce, Allah ba zai kalle ta ba. Shi yayi wancan abin da na koya masa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Shikenan, eh shiru kuma sai ya ga me Allah zai zo masa. An fahimta? Yawwa. To amma wasakata walaisa
وليس في غسل الميت
To anan malam sai shiru bai faɗi istirja'in ba, cewa an yi mutuwa abinda ake fara so bayan an cika to a yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta'aziyyar in an je ga irin abin da ake faɗa. Manzo Allah sallama ai yana faɗa, man azza musaban kana lahu mislu ajrihi. Duk wanda ya je yi wa wani ta'aziyyar matarsa ta mutu ko babansa ko wani ɗan uwansa, dan Allah ka je yi masa ta'aziyya, annabi ya ce duk ladan da aka ba wannan wanda aka yi wa mutuwar na musibar da take tare da shi, kai ma za a baka. In dai ka je, ashe zuwa ta'aziyyar tana da matuƙar amfani. Ya ake faɗa? Ana faɗa azzamallahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara limayyitika. Shikenan ta'aziyya. Kamar mu a Hausa, ya aka ji da haƙuri, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi aljanna, ko Allah ya kyautata hasanarsa, Allah ya shafe sayyi'arsa, Allah kuma ya zaunar da ku lafiya bayansa. Shine abin da ake da buƙata. Ina ba ta an gane. To wannan haka ake so. Sannan ita wannan ta'aziyyar ina yin ta a hali uku. Ko dai a yi ta kafin a binne mamaci, ko a yi ta sanda aka binne shi, ko a yi ta bayan an binne shi. Amma a nan malam ya ce a yi ta'aziyya wata kunu fil manzili wa ba'da dafani a hasan. Kai wa mutum ta'aziyyar mutuwa bayan an binne mamacin har an dawo gida, to ya fi kyau kai masa ta'aziyya a gida. Ashe ya halatta ka je wa mutum ta'aziyya har gida, amma ba ka je ka zauna a yi wannan zaman cin abinci da kai ba. Ka yi ta'aziyyar ka ka tashi, shine abin da ake da buƙata. Ba a hana aje a yi ta'aziyyar ba, in ka je kana da cikakken ladan musibar da ta same shi in har ka je dan Allah. Yanzu ko ba a zuwa sai ka isa. In talaka ya mutu haka nan za a gama zama isu isu ne kowa ko zai tafi, amma mai kuɗi ya mutu ka zaci biki ake. Da kai talaka ma ba a buƙatar ka zo. Wani mutuwa ma an yi sai an ajiye littafi, duk wanda ya zo ya rubuta sunansa, ya zo ya yi ta'aziyya ya rubuta sunansa saboda babba ne ya mutu. Ko me za a yi da littafin? Oho, a ga na hatu ne wannan, kukan kera ne. Kana tunanin shi ma in wani abu ya samu za ka duba littafin don ka zo ka yi mai karama masa. Na'iha ce. In ko talaka ne ya mutu, wani ma daga nan in ya wuce ita ba zai ƙara komawa ba, bai ƙara komawa. Haka ne, zai ƙara komawa. Amma mai kuɗi ne fa an dinga yi ha'an. To mu ma anan sai malai ya ce to kada ta wuce wa tantahi ila salasati ayyami, kar a wuce kwana uku. In aka wuce kwana uku da Allah a haƙura kawai, in an haɗa kasuwa ai masa. Amma dai ka a zauna a ce dan wannan zaman mutuwa kawai za a zo a yi wannan ta'aziyya. Ya haƙuri, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta. In an yi kwana uku shikenan an haɗa kasuwa ko hanya ai masa, shi ma a ƙyale shi ya fitarsa. Kuma ba laifi ba ne mutane iyalin gurin su zo su haɗu su zauna don yin wannan karɓar ta'aziyya. Isu isu ba laifi ba ne. Amma kai kiɗan na jiyo ka tafiya ka harkokinka, in ka yi gaisuwa ka tashi ka tafi. Su da abin ya dama ƙyale su, Inda hali kowa ya ɗauko kujera ma ya sa a gurin ya zazzauna, yadda an ka zo baka da gurin zama. Ko kowa in ka gaisa da kai ka tashi ka tafi. In ka isa sai a ɗauko kujera sai a baka, sai ka zauna kai ta'aziyya ka kai addu'a. Haka ake yi. Allah ba mu fahimta. To sai mu tashi kuma yadda ake wankan gawa. Wannan dai yanzu mun je, in Allah ya kaddara mutum ya mutu ba a san ai kuka. In za a yi kukan a yi iya da hawaye kawai, banda tumami, banda dukan jiki, banda ɗaga murya. Sannan kuma idan an yi ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan ya halatta a je a yi masa ta'aziyya ko kafin a binne shi ko lokacin da aka binne shi akan kabarinsa, ana jin mala'iku suna tahowa nan sama yana jin anewa inna da baba gaisuwa da yan uwa, can kuwa ga mala'iku suna keto ƙasa. Eh, ga mala'iku suna ketowa nan kuma sama mutane suna sallama da kai, ga wata sabuwar rayuwar ka faɗo. Duk wanda ya mutu a gurin da zai mutu a nan zai san makomarsa Allah. Kafin ya mutu zai san ina makomarsa take. Kafin ya bar duniya sai ya tabbatar da ina yake. Da a wajen fitar ransa a nan zai gane. A wajen fitar ransa a nan zai gane shi wane ne. Kan nan mala'ikun da za su yi arba da shi duka a nan zai gane, ko da gwargwadon kifta ido ne sai ya gane wallahi. Sai Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, za mu cika da imani. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah, mi Riyadus Salihin ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
To an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Annabi ya ce dukkaninku masu kiwo ne,
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
kuma kowanne a cikinku an bashi, za a tambaye shi akan abin da Allah ya dora masa kiwon abin.
نعم.
Kowa akwai kiwon da Allah ya bashi. Kake tsammanin kai kadai sun kinsi yau haka kake rayuwa, ka zaci sai mutum yana da aure ko yana da ɗalibai ko yana da ma'aikata a ƙarƙashinsa ko yana da wani matsayi, ka zaci shi ake magana. A kai akan kanka akwai abin da Allah ya baka kiwon su. Misali, Allah ya baka kiwon idanunka da kunnuwanka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu me. To ka kai ma kenan za a tambaye ka. Idanka da jinka da ganinka da bakinka da motsin gaɓoɓinka duka Allah zai tambaye ka. Shi yasa ya ce kullukum ra'in, kowa akwai abin da Allah ya bashi kiwo. To wani bayan wannan kiwon kan nasa an haɗa masa da kiwon iyalinsa, wani bayan iyalinsa an haɗa masa da kiwon unguwarsu, wani bayan unguwarsu an haɗa masa da kiwon gundumar da yake kamar kansila, wani an haɗa masa da kiwon local gamma, wani jiha, wani ƙasa. Subhanallah, Allah kakkai mana wannan jarraba, kakka jarrabe mu da wannan musiba. A ce iya unguwan nan, mutanen unguwan nan kawai kafin ka shiga kiyama sai Allah ya tambaye ka akan su. Akwai wanda ya kwana da yunwa yau? Kana ina wane ya kwana da yunwa? Wane kana ina wane ya kwana sauro yana cizon sa? Kana ina wane mota ta kaɗe shi a titi? Kana ina wane ya je asibiti aka ce ba magani sanadiyar wannan ya mutu? Kana ina, kana kai. Allah ya kiyaye mu. Iya unguwan nan kawai a ce su za a tambaye ka yadda suka yi rana ɗaya suka kwana a duhu. Me yasa? Sauro ya cije su har suka yi malaria. Dan Allah wace amsa za ka ba wa Allah? Kisa mulki bala'i ne, mulki musiba ne, amma neman sa ake ito buɗe. To ba za ka ƙetare gaban Allah ba sai ya tambaye ka wayannan mutanen.
نعم. الإمام راع.
Shikenan manzo Allah ya ce duk wani shugaba abin kiwo ne aka bashi, ki makiyayi ne. Duk wani shugaba, liman ne kai a masallaci, to an lazumta maka kiwon mamunka. Ka ja doguwar sura wani cikin sa ya kada, Ya rasa sallar, ya rasa yadda zai yi, ka janyo masa tunani a zuciyarsa, wallahi sai Allah ya tuhume ka. Ina fata an gane. Yasa idan za ku ja mutane sallah, annabi ya ce fa khaffifu, ku sauƙaƙa. Wanda yake son ya daɗe ya koma gida ya sallarsa ta nafila, sai ya sauke Qur'ani, ba bai damu kowa ba. Amma mutane yanzu ana yadda harkar kasuwa, harkar rayuwa, harkar kaza. To ku dai gane, Allah ya kiyaye. Saboda haka shugaba mai kiwo ne, kuma duk wanda Allah ya bashi wannan shugabancin, to Allah zai tambaye shi wannan kiwon da ya bashi, ya kai da shi.
والرجل
Kar ka ce ai sai gwamna, sai shugaban kasa, sai ciyaman, sai kansila, sai mai kwa, sai hakimi, sai a'a, kowaye in dai zai iya jan wata ragama, wallahi sai Allah ya tambaye shi a kansa. Kuma kakka ce wai kai da wani, kai kaɗai za a tsaya a gaban zatin Allah yi bayani. Warrajulu, manzo Allah sai ce kai mutum ma fa fi ahlihi, a cikin iyalin gidansa mai kiwo ne. Ka fita ka bar su ba su ci ba, ka je kasuwa ka ci mai kyau, ka sha ma shayi, da yamma za ka dawo, su kuma su hau. A to sai yamma ta yi likis, sai ka za a haɗa maka shayi da madara ko sai ka to gida, su kuma suna nan ana fama da gawayi watakila. Ya ma za a yi a kunna gawayin, abin ya gagara. Kai kuma nan ka sha shayi da naman ka da madararka da komai, ka taho gida, su kuma da ka ajiye su ba su sha ba. Yasa in ka sha Coca Cola, kai ma to musu da ko Pepsi ce, to da ko Pepsi ce. Eh, ba zan ba ku wata ƙofa ba, Malam Musa, ni ba ruwana, abin da ya zo ne a karatu nake faɗa, amma dai za a tambaye mu akai. Yawwa, za a tambaye mu akai. Yasa annabi ya ce ma taraktu ba'di bidatan adurru ala rijali minan nisa'i. Wallahi malam mu kiyaya, mutum zai gama komai ya je wajen Allah ya kasa shiga aljanna saboda iyalinsa. Su kadai kakkai ta nawa kawai ka ba su abinci, ka ba su sutura, ka ba su gurin kwana, shi kenan abin da suke da buƙata. Kai kanka suna da bukatarka, su zauna da kai, su yi hira da kai, su karɓi ilimi a gunka, su karɓi tarbiyya a gurinka, komai nasu na rayuwa yana da ta'allaka da kai. To ka ƙi ka ba su, wajen wa za su nema? A ina za su samu? Mata haɗari ne a rayuwarmu, amma ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Yasa manzo Allah ya faɗa, to dai miji mutum mai kiwo ne a gidansa.
ومسؤول عن رعيته.
Kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi ranar alkiyama akan gidan nan naka. Wannan dai gidan da ka gina, ka sha wahala ka gina, ka sha wahala ka haifa, ka sha wahala ka rena, wallahi ba za ka wuce ba sai an tambaye ka ranar alkiyama. Ka san iyalinka da matanka kwa? Ka san nauyin da yake kanka nasu? Ka san abin da yake tare da kai gare su? Ka san abin da ka ɗauko wa kanka kuwa? Wallahi ba za ka wuce gaban Allah ba sai kai wa Allah bayani a kansu. Ba buri ake ba ko yanzu mutum ya haifa, shi dai ya haifa ‘ya'yana kaza. A to ‘ya'yanka kaza me kai musu? A wane yanayi ka ajiye su? A wane yanayi ka tsara su? Wane irin gudunmawa ka ba su suka zama mutane a rayuwa? Wane irin taimako ka ba su suka san addini? Me kai musu ne? Shikenan kawai sai dai bayan ka tara su? A'a. Wal mar'atu
والمرأة راعية في بيت زوجها.
Annabi ya ce to ita ma fa macen ba a ƙyale ta ba, an ba ta kiwo daga ƙofar gida zuwa ƙuryar ɗakinta, daga ƙofar da za a shigo gidanta zuwa ƙuryar ɗaki. Wallahi ba za ta je gaban Allah lafiya ba sai wannan abin ya ƙetare mata lafiya. In ta ha'inci mijinta da ɗai, Allah ba zai ƙyale ta ba. Kaga wayan nan da mata suke tasarrufi da ita yanzu, za su je wutan da yawa saboda wannan wayar. Kaga mu'amalolin da suke kullawa da waɗansu mazajen, ba mazajensu ba, ba da izinin mazajensu ba, ba da yaddan mazajensu ba, wallahi su kuka da Allah. Yanzu mace tana tare da mijinta amma tana chatting da wani, tana gidanta ba wanda ya santa sai shi, ga fa mijinta amma tana da wanda take da amala da shi a waje, kuma ta hanyar wayan nan.
Har yana iya turo mata kuɗi ta biya buƙata, har yana iya mata hira ya gaya mata damuwarta, sa ta gaya masa damuwarta. Duk a waya ba abin da ba a yi, amma daidai da minti ɗaya baka isa ka sani ba. Minti ɗaya. Yanzu da mutum zai duba wayan matarsa in bai wasa ba wani sai ya sake ta. Da zai duba wayarta in bai wasa ba wallahi sai ya sake ta. Shi yasa wala tajassasu, ba ruwanku da wayoyinsu, ku bar su su ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai magance komai. Amma abin da suke kitsawa a waya inda za a gani wallahi sai ka rabu da ita. Eh to kuma ba fata ake ba ai. Ai ba a so ta fashe din. Eh shi wanda ba shi da kirki ko bai nagarta ba ai so ake zama nagarin. In ka bi shi kuma ai sai ya ƙara basa mashi. Amma tsoratar da shi Allah. Tsoratar da shi Allah. A gaya masa Allah, ya ji tsoron Allah, ya bari ba dan kai ba, dan rayuwarsa ta kabari. Ka tsoratar da ita Allah. In kai ba ka ganin ta, Allah yana ganin ta. Iya abin da ake shiryawa ta hanyar waya, ai cin amanar da mata suke yi Allah ya yawa da ita yanzu. Shi namiji in yayi dama yana da damar ai ya auri mace fiye da haka, fiye da ke. Amma kefa ba ki da wani iko in ba shi ba. Ba ki da wani iko na namiji in ba shi ba. Saboda haka duk wani wanda zaki mu'amala da shi saɓaninsa to sai da yardarsa. Amma yanzu abokin aikin ta ma sai ta buga waya. Allah ya sauke. Shi yasa rayuwar tamu tana da buƙatar tarbiyya islamiyya, tana da buƙatar tarbiyya diniya a cikin matanmu. So da wannan sharrun labudda minhu, waya yanzu a bace ta zama lalura ko darura ce a rayuwar. To a san yadda za a yi ta'ammuli da ita. Shikenan.
ومسؤولة عن رعيتها.
Kuma sai Allah ya tambaye ta akan wannan gidan nata da abin da ya bata kiwo. Wallahi sai Allah ya tambaye ta.
والخادم راع في مال سيده.
Hadimi yaron gida, yaron gwamnati, yaronka a kanti, yaronka a kaza, yaronka a kaza, hadimi mai hidima gare ka. Sai an tambaye shi ranar alkiyama. Ba zai gushe ba wallahi sai an tambaye shi wannan amanar da ka bashi. Yaron kantinka, yaron kantinka, da kai ma yaron wani, duka duk wata amana. Khadim nan tana nufin duk wanda aka bashi wata amana ya yadda ya karɓa, to ya tabbata sai Allah ya tambaye shi akan amanar ranar alkiyama. Kuma in ka ci wannan amanar ka shina Allah ba zai ƙyale ka ba. Ko da wasa Allah baya yafi hakkin wani. Za ka yi rigima kai da Allah, kai duk abin da kake na saƙo da fajirci, Allah ya ga dama sai ya kau da duk wannan abin ya ce ya yafi maka. Wannan abin ya mai da shi alheri a gurinka. Ulaika yubaddilullahu, sai ya canja. Amma haƙƙin wani to Allah baya yafe shi. Shi yasa ka guji zalunci, ka guji zalunci, ka guji taɓa haƙƙin da ba naka ba.
ومسؤول عن رعيته.
Kuma duk wanda aka ba wata amana ya riƙe, to sai Allah ya tambaye shi akan wannan haƙƙin. Ya aka baka shi, ya kai da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ka daina kallon wasu a wajen manyan mutane, kuma kanka kawai zaka duba. Amanar da aka baka ta matarka, dan Allah ka sauke. Tsakanin kai da matarka me ka koya mata na addini wanda da bata san shi ba a addinance, yanzu ta dalilin ka ta san shi. Me take yi na kuskure a addini da ibada, kai ka gyara mata shi. Yadda zuciyarta take lalatacciya da sha'awance-sha'awance, yau kyakkyawar ɗabi'arka da mu'amalarka da ita ta gyara ta. Wani aiki kai mata? Wallahi duk sai Allah ya tambaye ka. Duk sai Allah ya tambaye ka akai. So aka ka daina kallon wasu, kai kalli kanka. Shin mun sauke haƙƙin namu? Waɗannan ƴaƴan da Allah ya ba mu, mun sauke haƙƙinsu? Mun musu abin da ya dace? Shikenan dan na ɗauke shi na kai shi makaranta yana karatu, shikenan na fita? A'a, shin yana aiki da karatun? Yana aiki da karatun ko baya aiki da karatunsa? Sai dole ne wannan. Dole ne ka sa mishi a tarbiyya. Shi yasa malaman musulunci suke cewa hali uku ake wa yaro.
نعم.
Hali uku zaka kula da shi, daga nan ka ƙyale shi kawai, ka gama da shi.
La'ibhu sab'a. Shekara 7 farko kai ta wasa da ɗanka, kai ta wasa da shi, kai ya ga wani bakin ciki ko ɓacin rai a tare da kai, ya shige ka, ka shige shi, ya shaƙu da kai, ka shaƙu da shi. Shekara 7 farko haka ake so kai da ɗanka. Sannan wa'addibhu sab'a, shekara 7 ta biyu da za ta zo, to a lokacin za ka tarbiyyantar da shi duk wani ilimin addini, duk wani abin da ake da buƙata ya sani, ka sanar da shi kafin ya balaga. Ka sanar da shi kafin ya balaga. Addibu kenan. Ƙarya ba kyau, gaskiya ake nema. Duk wata ɗabi'a ta kirki a lokacin ake so ka kimsa masa a 7 ta biyu. Sai kuma wasahihu saba'a, 7 ta uku da za ta zo sai ya zama abokinka. A lokacin za ka girka shi, in za ka gidan mutuwa sai ka tafi da shi, in za ka kasuwa sai ka tafi da shi, in za ka masallaci sai ka tafi da shi, in ɗan bal ne kake yin bal shi kake so ya tafi da shi wajen bal ɗin, in mashaya kuke zuwa dandali kai da shi ita kake so ɗan kai to tafi da shi gurin. Duk abin da kake so ka zama tare da shi. Sai ya shekara 21 shikenan. A wannan shekarar duk yadda kake so ya zama kai ya zama. Kaf ɗin rayuwarka ya kwafe ta. Shine alwaladu sirru abihi. Shikenan ya zama kai, to ƙyale shi. Duk inda zai zagaya a duniya wallahi ba zai canja ba. Muna yi musu haka, muna jan su a jiki haka. Akwai inda kai wallahi ba ma za ka so ɗan kai ganka a gurin ba, ba ma za ka so kai ba, ba ma za ka so ba. Ya je gurin ku je tare wanta. Yasa kowa za a tambaye shi akan nauyin da aka bashi. Sai ka fara kallon kanka, mun sauke namu sai mu kalli wayancan. In ba haka ko bar su da Allah, mu komi ta kanmu. Muttafaqun alayhi.
وكلكم راع ومسؤول عن رعيته.
Annabi ya ce kai gaba ɗaya ma dai kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Kowa ma mai kiwo ne, akwai abin da Allah ya dora maka nauyin kula da shi, kuma sai an tambaye ka akan sa. Kowa yi kai a ci gaba dai da rayuwa. Duk inda kake akwai wata amana da aka baka, kuma sai Allah ya tambaye ka akan ta. Ko hanyar nan da za a tafi, kawai mutum ya zo ya muku gini a layi, rufe muku hanya, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, zai gani in abin da ya daidai ne zai gani. Ka mutum ya zo ya yanka ma gonar ka ya shiga ciki, ƙyale shi dan kunya biyu kunya uku, ƙyale shi sai me. Amma ita shekara ta rigima, shekara ita rigima na ta yi, ku ƙyale su. Duk wanda yake yin wani abu lokaci ne kawai, ku ba shi lokaci. Wata ran an ce zo gurin ma bai isa ya zo ba, zo wurin wallahi bai isa ya zo ba. Kawai me zai bata maka rai da shi? Ƙyale shi kawai. Allah ya ba mu dacewa. Shi yasa kowa ya yi ƙoƙarin abin da zai iya yi na tarbiyya, yadda zai gyara iyalansa, yadda zai gyara gidansa. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ya ba mu, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ya dora mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma.